Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiyar TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kashe wasu mutane bakwai tare da sace wasu mutane 18 a jihar Kaduna. An yi jana'izar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bashir Othman Tofa wanda ya rasu a yau. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana marigayi Bashir Tofa a matsayin cikakken ɗan kishin ƙasa. Har ila yau za ku ji cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za a kawo ƙarshen cutar corona a shekarar 2022 da muke ciki. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran. A yau Litinin 29 ga watan Jumada Ula shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairu shekara ta 2022 miladiya, ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana marigayi Alhaji Bashir Uthman Tofa a matsayin cikakken ɗan kishin ƙasa. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar, Shugaba Buhari ya ce marigayin ya yi gwagwarmaya domin ganin an samar da ingantacciyar Najeriya. Shugaban ya ce rashin marigayin babban rashi ne da ya shafi dukkanin 'yan ƙasar baki ɗaya. Muhammadu Buhari ya tura tawaga ta musamman domin yin ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Bashir Tofa. Daga cikin mutanen da aka aike akwai ministan tsaro a Najeriya da ministan ruwa, sai mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu. Haka kuma shugaban ya aike da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan al'umma, wato ga iyalan da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya a bisa babban rashin da aka yi. Marigayi Alhaji Bashir Othman Tofa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne wanda ya fafata da abokin karawarsa Abiola a shekarar 1993. An yi jana'izar fitaccen ɗan siyasa a Najeriya Alhaji Bashir Othman Tofa yau a garin Kano. Bashir Othman Tofa ya rasu bayan ya sha fama da jinya kuma ya rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yau Litinin. Marigayin wanda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya fito ƙarƙashin jam'iyyar NRC a shekarar 1993. Marigayin na da shekaru 74 a duniya kuma tsohon ɗan siyasa ne wanda ya sha gwagwarmaya a baya. A makon da ya gabata ne dai ake ta yaɗa labarin rasuwar marigayin wanda daga bisani aka ga ne yana raye, sai dai yana fama da jinya a lokacin. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci jana'izar marigayin da aka yi yau a Kano. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana marigayin a matsayin jajirtacce mai kishin samarwa al'umma ci gaba. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano Malam Muhammad Garba ya fitar, gwamnan Kano ya aike ga saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da ma jama'ar Kano baki ɗaya a bisa rasuwarsa. Tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren Ma'ahad Abdullahi sun gabatar da taron domin sada zumunta a tsakaninsu da sauran ɗalibai. Taron wanda shine karo na uku kuma shugabannin ƙungiyar ɗaliban sun buƙaci haɗin kai tare da ƙarfafa zumunci a tsakanin juna. Amina Tahir Muhammad na ɗauke da ƙarashin labarin.
Tsofaffin ɗaliban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran sun gudanar da taron su karo na uku domin sadar da zumunta. Taron wanda aka yi shi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Khalid Muhammad, wanda Inuwa B. Muhammad ya yi magana a madadinsa. Inuwa B. Muhammad ya yi bayanin makasudin taron, inda yake cewa an yi shi ne domin sadar da zumunci a tsakanin sauran ɗalibai, kasancewar akan ɗauki lokaci ba a haɗu ba har sai buƙatar hakan ta taso.
Wallahi aka zo aka yi abin nan ƙwarya-ƙwarya kuma cikin yardar Allah da tallafawa tashi muka je muka yi wannan abin a ƙarƙashin department na Arabic a kwalejin Aminu Kano ta Legal.
Rayuwa idan ba a haɗaka bayan an rabu, to ba za a taɓa samun a ƙara wata haɗaka kaga wannan kaga wannan, misali dai wajen ɓangaren raya zumunci. Saboda tunda muka rarrabu wani sai ka shekara ɗayan ma baka gan shi ba, amma in aka ce za a yi wannan taro, to insha Allahu za ku ga juna kuma za ku tattauna abubuwa masu muhimmanci ganin ci gaban rayuwarku da kuma yanda rayuwar 'yan ƙasa da ku za su yi koyi da ku.
Wallahi Allah ya taimaka da kuma kyakkyawar niyya da aka sa abin nan aka yi. To don haka kafin makaranta ta bara ta kuka kan wasu matsaloli da suke damunta, ku ya kamata ku yi tunani. Malam Bashir ya faɗa.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana jin daɗinsu ganin cewar an haɗu da fuskokin da aka ɗauki lokaci ba a gani ba a baya.
Gaskiya na yi farin ciki matuƙa yadda ya kamata, musamman da na ga an kirawo taro kuma 'yan uwanmu sun.
2019. Da yawa daga cikin ɗalibai, wallahi ɗaliban da suka fita 2020, Sun ba da haɗin kai, sun zo taro, suna farin ciki ganin sun haɗa fuskokinsu a asalin wanda sun yi shekara ko wajen shekara 2 ba a haɗu ba.
2020 da suka fita, wallahi zuwa yanzu akwai waɗanda wallahi ko na gansu tunawa nake wai a ina ma na san waɗannan, dama magana suna ma babu ita. Amma Allah alhamdulillah, kada ka kula ni, saboda in ka ki kula dole Allah ɗabi'atul halin ɗan adam haka yake.
Gaskiya mun yi farin ciki sosai da wannan taron, saboda a ranar za ka haɗu da wanda kuka rabu da su da dama, sakamakon ba haɗuwa ake akai akai sosai ba, amma idan taron ne za ka haɗu da mutane sosai.
Zan ji a raina a wannan to ko wani abu ne masa, an gane ko? Balle ni da Allah ya mutum ne mai raki, ƙarshen ta in na je gaba ma sai na ce wai kaga wai wani ne muka haɗu da shi.
Za mu yi farin ciki sosai sosai.
Kul wallahu kafa uku gaba ɗaya a wannan lokaci.
Gaskiya farin ciki ba zai misaltu ba game da wannan taron.
Taron ya sami halartar mutane daban-daban, ciki har da shugaban makarantar, Malam Auwal Yunus, kuma ya ja hankalin tsofaffin ɗaliban da su yi riƙo da zumunci domin zai musu amfani a nan gaba.
Su zamo masu kula da abin da ya haɗa su, shine karatu.
Matashiya ne ta zo ta taya mu murna, taya mu farin ciki, har ma gashi yanzu tana tattaunawa da mai girma principal.
Ɗalibi idan ya riƙe harkar karatu, babu abin da ba zai kai ba. Kuma jan hankali na a kansu akan cewa kar mutum ya ji a ransa cewa yanzu ya yi wani mataki na karatu, ya sa a ransa cewa ba mai ya ɗora daga mataki na gaba, shine hasashen jami'a.
Wannan shine saƙon da zan bayar insha Allah.
Wannan shi ne karo na uku da ɗaliban aji na shekarar 2019 suka kammala. An yi taron a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Amina Tahir Muhammad a labaran Matashiya.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Ko karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Aƙalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu yayin da aka sace fiye da 10 a wasu jerin hare-hare da 'yan bindiga suka kai a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun kai hare-haren wasu ƙauyuka da ke ƙananan hukumomin Zangon Kataf, Cikun da ƙaramar hukumar Igabi. 'Yan bindigan sun sace mutane 18, daga ciki akwai 'yan mata da matan aure. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro a Kaduna Samuel Aruwan ya fitar, ya ce an kai harin ne a daren Asabar wayewar Lahadi. Mutane 18 da aka sace dukkaninsu 'yan garin Udawa ne a jihar Kaduna. Sannan an kashe mutum guda a garin. Sauran mutanen da aka kashe an kashe su ne a garuruwan Kerawa, Angwar Zalla, Unguwar Rimi da garin Sabon Garin Unguwar Dalha. Har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari, 'yan bindiga ba su bayyana buƙatar su akan mutanen da suka sace ba. A mafi yawan lokuta 'yan bindiga na neman kuɗin fansa domin sakin mutanen da suka yi garkuwa da su.
Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani direban mota da ake zargi ya daɓa wa matarsa wuƙa, lamarin da ya kai ga rasa ranta. Hakan ta faru ne a garin Landi da ke ƙaramar hukumar Gombi ta jihar Adamawa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Suleiman Nguroje shi ne ya sanar da haka a ranar Lahadi a sanarwar da ya raba wa manema labarai. Ya ce an kama mutumin mai shekaru 57 a duniya kuma ake zargi ya kashe matarsa mai suna Hamsatu Muhammad, wadda take da shekaru 40 da haihuwa. Ya ce al'amarin ya faru a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekarar da muke ciki, kuma hakan ya biyo bayan wani saɓani da suka samu a tsakaninsu. Mai unguwar yankin ne ya fara kai ƙorafi ga 'yan sanda bayan da ya samu labarin faruwar lamarin. Kakakin 'yan sandan jihar ya ƙara da cewa bayan kai matar asibiti, likitoci sun tabbatar da ta rasu. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin zurfafa bincike a kai, kuma ya ja hankalin mutane da su guji ɗaukar doka a hannunsu domin gujewa faɗawa komar hukumar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayar da tabbacin kawo ƙarshen corona a cikin shekarar 2022 da muke ciki. Shugaban hukumar Tedros Adhanom shi ne ya bayyana haka, ya ce zai iya yiwuwa a kawo ƙarshen cutar muddin ƙasashen duniya suka haɗa kai tare da yin aiki tare. Ya ce akwai buƙatar ƙara dagewa akan yadda duniya ke tafiyar da daƙile cutar a halin yanzu. Hukumar ta buƙaci a yi wa kashi 70 na mutanen duniya rigakafin cutar corona domin sauƙaƙa dokar da aka sakawa don hana yaɗuwarta. Haka kuma akwai buƙatar ƙasashe su sake zagi damtse domin ganin an kawo ƙarshen cutar a faɗin duniya. Tuni wasu ƙasashen duniya suka fara mayar da dokokin da za su taƙaita yaɗuwar cutar a cikin al'umma, ciki har da ƙasar Saudiyya. Hukumar na kira ga al'umma da su ci gaba da bin matakan kariya domin hana yaɗuwar cutar tare da kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokan aiki, Amina Tahir Muhammad, Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.